Akan abin da ya shafi jin me wannan abin da makaranta ya ce mana, wanda kuma shine haƙiƙanin sunnar ƙira'a ta Ƙur'ani. Ka karanta ka san me kake karantawa in so samu ne. Yawwa, ila larurati ne za a yi shi saƙaƙa an lura ka karanta baka san me kace ba, amma dai in dai yanda za a bai Ƙur'ani haƙƙinsa ne, to in ka karanta kuma ka san menene yau a karance me ka ƙaru da shi, a fassarance me ka ƙaru da shi, to shi ne. To kamar yadda da muka taho din ana mana magana, mun san mun karkare magana akan al'amarin Annabi Isa ko da yanda suka karke da mutanensa da kuma bishara da ya musu na wasiyinsa, amma yake cewa zan gaya muku abin da kuma to sai da yanda ta yi kuna ana sabawa al'umma kun saba. Yana magana ne cewa an abin nan kamar yadda yake cewa abin nan menene ɗayan ba a za tsara ɗin matsayin fakta lafal azab bai ne kun fa walil lillazina ko abin nan wala ma wal ubayyana lakum ba'd alladhi taktalifuna fihi, zan bayyana muku kuma ɓangaren abin da kuke samun saɓani akai. Mutanansa a'a, yana nufin ku bani Adama. Yawwa, yanzu ku yan adam, yanzu zan bayyana muku wani abu wanda yan adam sun saba saɓani kan zuwa na ba na annabi da ya faɗa aka bi, ni ma na san dai ba lalle ne ku buɗin ba, amma dai zan gaya muku. Ya faɗa musu bacin wasici ne na wasiyinsa kuma ba abu ba. To shine ya ce kuma wannan abin da ga hadha siratun mustaqim, kuma wannan abin da na gaya muku din shine tafarki madaidaici. Yace fattaqullaha wa diuni, ku ji tsoron Allah ku bi ni abin da zan gaya muku, domin inna Allah huwa rabbi, hakika Allah shine ubangiji na, wa rabbukum shine ubangijinku, fa'buduhu, ku bauta masa. Kaman ya bauta Allah, sallah da azumi, a'a, ku bi abin da ya ce. Yace hadha, ai wannan ittiba'u awamirillah siratun mustaqim, shine tafarki madaidaici. Shikenan, ciki lafiya baka lafiya, rayuwar duniya lafiya, zaman kabari lafiya. Amma matuƙar aka ce ba annabi ko mursali ko imami ko mujaddidi za su yi magana a rinka ja, to akwai matsala, rayuwa za a samu matsala, kuma an shiga kabari nan ne babban matsala take. Allah ya tsare mu. Ya ce faktalafa al-ahzabu min bainihim, bangarori sai aka samu saɓani a tsakankanin su, wasu suka bi wannan al'amari, wasu kuma suka kibi, kamar yadda mun san haka sunna take ko. Fa wailul lil ladina zalamu min azabi yawmin, amma shiga uku da banu, gagarumar azaba ta tabbata ga waɗanda suka yi zalunci. Waɗanda suka yi zaluncin nan su ne waɗanda suka ƙi bin abin da annabin ya ce musu, suka bi san ransu, suka yi zaɓe daga abubuwan da annabi ya zo da ya suka zaɓa. Haka nan kuma ko imami ne ko mujaddidi ne, to duk wanda yake zaɓa a cikin abin da mujaddidi zai ce a yi sai ya zaɓa, to wannan shi ake kira da azzalimi. To ban ya tabbata gare su da cikin azaba mai raɗi. Har yanzuruna illa sa'a, yanzu wannan mutanen da aka gaya musu komai, aka gaya musu komai ga yanda za a yi, suka ƙibi, yanzu me ya rage musu? Shine abin da Allah yake tambaya. A gani ko cewa da manzon Allah, yanzu waɗannan mutane tunda an riga an gaya musu duk abin da yake faruwa a suka saba, yanzu me ya rage musu? Ai ba wani abu da ya rage illa sa'a ta sai ajali. Sa'a ita ce ajali, lokacin mutuwa ko lokacin tashin kiyama, duk sa'a sa'a ce. Yau mutum lokacin mutuwarsa ta zo, sa'arsa ta fara daga nan ne har kuma zuwa babbar da za a tattaru a yi hisabi tsakanin bayi. To shine yake cewa waɗanda mutane suna sauraron wani abu ne yanzu kuma daɗa in ba su ga dil ba, ma'ana komai an gaya musu, lahira ce kawai ya rage a je su ga hukunci, shi ya rage. To shi ma manzon Allah haka to shi har yake cewa alladhina la yu'minuna, wa'anda ba su yi imani ba bir rasul da manzo, ba da itimamil hujja, bayan hujja ta cika. Akwai littafi da aka yi na gadin ne na aka yi magana aka gani ko menene ma abin da yake cewa, yake cewa to an kawo da cewa wata mamul ni'ima, na dan manta farkon sunan littafin, a gani kamalul hujja, tamamul hujja wa kamalul ni'ima, yau haka sunan littafin na gadin ne, ka gani ko. To shine ba da itimamul hujjati, ka gani ko, illa sa'a, in ba ita wannan kiyamar ta zo, ko kuma mutum ya ga mala'ika ya zo zai dauran sai ce kai ashe da gaske ne kuwa. To yanzu ya za a yi? An riga an zo ɗaukar rai, sai yanzu ya gane kai ashe ba ƙarya ake mana ba. Kaf, kaga wani irin halitta, kai waye? Ya ce shi ne mala'ikan ɗaukar rai. Ce a to koma yanzu na yadda. Ce a ai kawai tafiya za mu yi ai. To wannan rana ce ba a so ta zo wa mutum. An lura a ce mutum ya ƙi yadda ba sai da ya ga dole ya ce kai ashe da gaske Muhammadu yake, ko kai ashe da gaske Ali yake, ko kai Gashi gashi har a zo a ce kai ashe da gaske malam Zakzaky yake yana cewa mu yi kaza mu yi kaza mu ba. Da Allah abin in je ni ma in ce labbaik Allah Zakzaky ce a tafiya za mu yanzu ai da dai ka faɗa tun da. An lura? To kaga akwai matsala ko? To kar mutum ya jira ya yadda ya ce wai zai rinka inda inda ko zaɓi a cikin abin da ya shafi ba annabi ko wasiyin annabi ko kuma mujaddidi wanda ya gaji matsayi yawwa na annabawa, al'ulama wa ummati ko al'ulama wa warasatul anbiya zan ce bari in ka wannan. To shikenan sai yake ce mana al'akillahu yawma idin, masoya a wannan wuni, yawma idin a irin wannan wuni na ɗaukar rai ko kuma wunin tashin kiyama. To masoya suna al'akillahu, masoyan juna suna komawa a wannan wunin ba'duhum aduwwun. Ka gani ko? Yace kija al'akhillau ba'duhum aduwwun li ba'd, sashin su makiyin sashi ne a wannan yawma idin, a wannan wuni. Illal muttaqina, sai masu takawa. Ka gani ko? Wa a imamul muttaqina? Imamuna Ali alayhi salatu wasallam. Su aya muttaqina? Mabiya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa a imamul mursalina? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Su aya mursalina? Yan aikin Allah wanda ya dinga turuwa a wannan doron duniya. Imamul mursalina ga imamul muttaqina. To saboda haka muttaqina wa'anda suka yi soyayya dan Allah su ne kawai ba sa gaba a wannan rana. Mun mai da su ɗaiɗaiku, duk wanda ba muminai ba, idan ɗan uwansa ya mutu, in aka ce zo ka kwana da shi a ɗaki kan gari ya waye a jana'iza, ce ba ka ƙauna ta ashe. Haka za a ce. In mutum ba mumini ba ne, in ɗan uwansa ya rasu sai ga tsoron gawa sai yake ji. Illal muttaqina, mumini ne suke zuwa su rinka runguman juna suna shafa albarka, suna ce Allah ya kyauta ƙarshen mu irin naku. Amma in ba kyakkyawan ƙarshe aka yi ba rufe ake, amma aka ce za a buɗe shi ne kuma ce a ai ku bashi, ba sai an buɗe ba, to an samu matsala. Muttaqina ne a wannan rana suke son junansu ta kowane janibi. An lura? To kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne. Haka nan kuma yawwa, wa alaikum assalam.
Wannan tabarmar ta nan ce ba ta yara ba ce.
To ta karatu ce?
Isa nake faɗa sati je.
To malam zari ga tabarmi an kawo wa Imamu Bakir.
Ka tafiya da su.
To malam Kamalu ga sunan guda uku ne ga sunan.
Alamun sai ka dawo da su.
To
Ai sai ka bada hagu ne yake malam.
yawwa, to ya cancanta Murtaza sunan zago? Yawwa, kaga sunan Imam Ali ne. Yawwa, to Allah ta'ala ya yalwata, kuma ana samun ishara wanda ya yi nuni shi ma akan ai hakan, shi ma Allah ta'ala ya ƙara nuna shi.
Aka ci da ne kai
Ya gane ko? To shine insha Allah. To wannan kenan batu da ake mana akan masoya. To kun gani haka nan soyayya kaga na mutum ɗaya kenan. Haka miji da mata. Idan aka yi soyayya ba dan Allah ba, aka yi aure ba dan Allah ba, wani abu ne ya haɗa ba Allah ba, in ta mutu ba zai iya zama ya kwanda gawarta ba, ba zai iya yadda ma ya ta kusance shi ba. Haka nan in shi ne ya mutu, yanzu nan ma za a je a yi mata layu girɗa girɗa a sa mata ce saboda kai ya inuwa, saboda kai ya miki fatalwa. An lura? Wannan takabbar da suke a maguzance, ai tsoron mijin ne wai, kuma tana yawo da wuka, sai ya zo da daddare ki rinka riƙe wuka, da ya ga wukan nan ba zai zo kusa da ke ba. Miji fa kaga ya zama maki saboda mene? Saboda ba an yi dan Allah ba ne, ba bisa taqwalla aka yi soyayya ba. To a wannan wuni sai ɗaya ya zama abokin gaba ɗaya, inda za a ce mata zo ki kwana. Mun taɓa zama wani gida da su bayan Allah ita matan mutuniya arziki, shi ma mijin mutumin arziki, a dai abin da ya shafi mu'amala ta waɗanda mu ce ba su fahimci harka ba ko ba mabiya maza ban Ahlul Baiti kai tsaye ba. To sai zama kuma amarya ce, aihuwar da ta farko ce, sai ya zama ta rasu. Ka gani ko? Amma da dangin ta da sauran, daga ni sai sun sani ma kwana da ita a ɗaki, matar da ta rasu. Daga ni sai sissa, saboda mutum ne arziki ce ita matar, amma ba iya kwana tare da ita ba. Kuma shi mutum ya rasu ba a so a bar gawarsa inda yake shi shi kaɗai. Wannan zaman ebe kewa ne, lasima a dinga su salatin annabi da karatun Qur'ani. Ana son ko da mutum ya yi kwanan keso to ka aje a kai shi gefe ɗaya, a yi shiru, ƙila ma a fito waje kuma a yi ta gulma. An lura an fi so yanzu a wannan lokacin duk motsin da zai je Allah ake kira, duk motsin da zai je kalamun la ne zai ji. To kaga irin wannan sai mumine ne suke haka. Wanda ba mumine ba in ma da matsala ana iya ce a kai shi mutuwa da safa a da shi, a fidda shi da gidan. An lura ba na aka ba mu labarin wata baiwa Allah da mijinta ya rasu mai kuɗi ne, gagarumin mai kuɗi ya haɗarin mota.
Aka kawo gawarsa gida, ta ce a ajiye shi a gareji. Aka ce aje, a ka bata mun tayil. Mijinta ne ba, ka bata mun tayil. A ajiye shi a gareji, a garejin da motarsa take kwana, nan gawarsa da kwana. Da Allah wannan ai darasi ne ga masu kuɗi ko? In za ka samu masoyiya, ka samu masoyiyar Allah wadda ba wannan kuɗin naka na hannu take gani ba. Amma in ka samu masoyiya alat ba masoyiya Allah ba, to ka samu matsala. Masoyiya Allah ita ce masoyiya. To kaji da ita ta ce ajiye shi a gareji, an to da shi duwa ku ajiye shi a nan waje, kai ya bata min tayil. Ya mutu ba jama'a, yana ji ma. Al'akillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqina. To Allah ya sa mu cikin a muttaqina, domin in ba hakan ba akwai iskali. To haka kuma ungungu ne na al'umma har wala yau. Wannan na mana na mutum ko da aboki, mun yi namiji da mata. To bari mai na gungun al'umma. Al'akillau masoyan juna a wannan wuni makiya ne suke zama ga junansu in ba muttaqina ba. Dan PDP yanzu, dan PDP ya rasu ko a tsaye kiyama, in ya ga dan PDP ba zai yadda ya zo kusa da shi ba, haka ko ya mutu. An lura? Illal muttaqina, sai mutumin da yake da takawa. Ko na fara da PDP ne da sai APC da duk wani ɓangare da duk wani gungu kuma da aka haɗu, muƙaddara a ce Malikiya ko Hambaliya, Hanafiya, ya suna ɗayan ma Shafi'iya. Yawa an shafe min ita yanzu ko tuno min da kuma abin da ya shafi a mazhabar Ja'fariya ko. To irin waɗannan su ma gungu gungu, in aka mutu gobe kiyama suna zama maƙiyan juna, sai in wayanda wannan mazhabar ta muttaqi ne ce. An lura? To wace mazhaba ce Imam muttaqi ne ya gabata? To ai kiyaye da irin wayannan. Duk wani gungu da kake ji, duk daɗin da ake a nan duniya, in dai ba dan Allah ake ba, duk soyayyar da ake yin ta, a lokacin mutuwa ake bambancewa. Lokacin mutuwa da yayi mutum zai gane ashe wani makiyinsa ne, ashe wani kaza kaza. An lura? To shine za a dinga damuwar cewa ai maza a je a kai shi kabarinsa. Kuma da an je an binne a ce ku tashi, an ce ba sai an yi addu'a, addu'a bid'a ne. Kwanan nan wani mutum babarsa ta rasu, ana gama binne ta ce dala a tashi, a tashi da Allah ka yi masa bid'a. Aka zo ƙofar gida ya ce ta mana wasiya, ta ce ka ai mata zaman nan a ce za a dawo ko zama ba da ake a ɗebe kewa. An lura? Ko zama ka a ƙofar gidan abaji, mahaifiyarsa ce fa ita ta haife shi. To da yake Allah ya sa ba irin mutum ne mai kirki ba, da ƴan uwansa mata suka ce to mu dai tunda Hajiya ta fara rashin lafiya mu muke jinyarta, ba mu san lokacin da ka zo ta gaya ma wannan magana ba. Kuma in a baya ne ka ce ta ma wasiya, ai kai ba kwa daɗi da ita. An lura? To wannan ya shiga layin mutaƙina, shi yasa yake yin gawan babarsa, ya iya mata addu'a, ya iya zuwa ya zaman uku ka a ci masa abinci, kila duk zai iya faruwa. To kun gani, alal aƙalla kenan wannan ayan aka fara maganganu akan ta ko, to za a sha mamaki. To mu nan mu dage duk abin da za mu yi dan Allah. An lura? In za mu ƙi ƙiyayya mu yi ta dan Allah. In za mu so soyayya mu so dan Allah. Haka kawai ya zama illan mu kenan. Me yasa kake kin wani? Saboda lalatacce ne shi, yaƙa Allah yake, yaƙa manzon Allah yake. Me yasa kake son wani? Saboda masoyin Allah ne, masoyin manzon Allah, masoyin ƴaƴan manzon Allah ne. To wannan fa ita ce soyayya sarmadan mai ɗorewa har abada. Amma duk wata soyayya ko ta aboki da aboki, ko miji da mata, saurayi da budurwa, in ba dan Allah ba ne, wannan soyayya sunanta bala'i, yaudarar juna. Domin da mutuwa ta zo za a tantance. Ka gani gobe kiyama ba na manzo Allah ke gaya mana ba cewa kowace nasaba in an je lahira yankakkiya ce sai tasa. Shine ce an ce mana yau mai firul ma'u ko min akihi ko wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, duk mutum zai gudu ya ba su. Manzo Allah ya ce banda ni. Ka gani manzo Allah ya ce nasaba ta tana nan, zan ce aina akhi, man huwa akhur rasul, Ali ibn Abi Talib, ko tawo. Aina ibnati, aina ummi Amina, aina abi Abdullah, aina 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 manzanna Muhammad wa alima wa aina al-Hasan wal Husain, duk ku to nan, duk ku to nan. Ranar wannan gudun kuma mai samun nutsuwa sai inda san wa'annan a cikin zuciyar mutum.
To yanzu Allah in a nan mutum ya ce zai yanke annabi, zan ƙara magana ne irin wancan. Zai yanke annabi daban, ƴaƴansa daban. To shi ya ce har a lahira ya mai firul mu'min aqihi ko? To shi ya ce har lahira ma shi ba wannan ayan ba ta aiki shi a kansa. Ana magana mutum ne wanda aka aiko wayannan mutanen su shiryar da shi, mutane na haƙiƙa. Duk duniya mutum mutumi ne, in ka da guda biyar ɗin nan da mazowa su, duk duniya kowa mutum mutumi ne. Sai in mutum ya yi koyi da su ne za ka zama mutum. Ka gani ko? To shine abin da ake taɗi. To kaga soyayya saboda Allah ya kamata a yi ta. Ko bari in wuce. Yake cewa to a nan ne a wannan wunin kuma Allah ta'ala zai ce ya ibadil ladina amanu bi ayatina wa kanu muslimina. Na yi mana tsallake ko? Ya ibadi, yana ce ya ibadil ladina amanu ko? To haka ake so. Ya ku bayina waɗanda kuka yi imani da ayoyinmu wa kanu muslimina, kuka sallama ayoyi, ba iya ayoyin Qur'ani ba. Duk wani hujjoji da Allah yake gwadawa na a gane yana yi da wannan bawan nasa ne. Yanzu misali ayoyi nawa ne suka faru daga waƙiya zuwa yau akan Sayyid, ba ma kan almajiransa, akan Sayyid kawai shi kaɗai nawa ne? To mutum ya imani da wannan ayar ya sallama ya ce to gaskiya ya yarda wannan abun daga Allah ne. Ba akwai da malamai suka yi announcement cewa wata Laraba suka ce in dai Zakzaky wuce wannan Larabar to sun yarda kamar yadda yake cewa ya dogara da Allah, Allah zai masa, to sun yarda lalle Allah yana taimakon sa. Su suka san me aka shirya a ciki, irin abin da aka yi shoge suka tsara shi a Sayyid. Amma Allah kuma an kada injinan da komai, kuma an sa an fara aikin kuma ya ƙi. An lura? An kunna injin sai dai ba da iska mai sanyi. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ala na Muhammad. To ku masu son ku kashe Sayyid kuna jin ga saƙon Allah. Ku yan aljanna ne in kun ga aya kun yi imani da ita kun sallama. Idan kuma wanda ya ga aya ya yi imani da ita fa ba shi a cikin wannan magana. Saboda haka Allah ta'ala ya ce a ya ibadi, ya ibadi la khawfun alaikum, yawwa wanda sai ga aya suka sallama Allah ya ce to ga albishi ce la khawfun alaikum al-yawma. Ba an ce al-akil la yawma idin a wannan wannan, to ku an ce la khawfun alaikum al-yawma, ku kuma a irin wannan ba ku da tsoro, ba ku da haufi, ba ka tsoron gawan dan uwanka, ba ka tsoron kai kuma da ka rasa ina za a kai ka, ba ka tsoro ka ma matsa a kai ka. Wala antum tahzanuna, kuma ba ku da bakin ciki na abin da kuka bari a nan duniya, abin da za ku tara yafi na can. Ba ku da bakin ciki dangane da abin da ya shafi ku je lahira ku tarar ba ku da komai. Shine huzunu. Ina jin shine ma ai ba yake cewa huzunu bakin cikin kiyama ko? Yawwa, kamar shine nake jin ana faɗa huzunu bakin cikin kiyama, haka nake jin suna faɗa Hausawa. To kaga ba huzunu ga wanda ya ga aya ya bi. To shine sai yake cewa udkhulul janna, kaji ma da za a ce muku ku shiga aljanna antum ku wa azwajukum da iyalinku. Ka gani tuhbaruna, kuna masu congratulation, kuna celebration ake ko celebration? Duk da celebration da celebration duk inda na duniya ne yayi, duk sunan yayi celebration. Ka gani daga sarab, kawalwainiya ta kan hanya da ruwan da ke ganowa.
Mai kyalli.
Yawwa, kaga in wani ya ce ai za a ce a masa celebration ko? Shi ma kawalwainiya ne. Celebration kuma haka salabu, a ebe maka, a raba ka da Allah, shi ma sansa salab. Celebration da celebration duk za su ɗauka amma a Arabiya. Hani to in ka ce celebration ma duk daga sarabu ne, wannan kawalwainiya ta kan hanya da ake gani a kan titi kamar ruwa. To shi ma da wani ya ce ai aka yi ta celebration ko? An ga kawalwainiya aka yi ta celebration ana ta murna ai za a samu hutu, za a ci abinci ko? To shi ne ashe salabu ne ya musu sarabu da kuma salabu. Ka gani ko? To celebration da celebration an lura, amma a Arabiya ne fa. Sinu ne duka celebration da celebration duk yayi, amma a Arabiya. To dukkanin su yanzu shi in mumini ne sa a celebration ɗinsa nasa shine za a yi wa celebration, ma'ana an masa salab na wahalhalun duniya, yanzu shi ya fita daga wahalar duniya, amma a Arabiya an lura. Yawwa, kuma sarab ɗin nan da ake ganowa daga nesa, walwali ko na ruwa. To kamar yanzu a Ƙur'ani ana gaya mana labaran aljanna, ai za ka rinka hakaituwa ko, amma tana nan. To shi nan zai je tara ashe sarab ɗin nan sarabin ne an same shi ne na da gaske ko.
To shine abin da ake taɗi a nan gurin. To sai a ce musu ku shiga aljanna da ku da mataikunku. To matan nan ne? Har nan da aka zauna da su. In an yi zama wannan da aka yi. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illal muttaqina. To wanda suka yi zamantakewa aure da matarsa a nan a hanyar tabarkin imamul muttaqina amirul mu'minin Ali bin Abi Talib, in sun je lahira ma suna tare, kuma ita ce gimbiya babbar sarauniya. An lura? Saboda ita ta zo nan duniya ta yi karatu, tana da takardu. An lura? Amma ta miƙe da ha umu qra'u kitabiya. Su kwacin ba su da wani certificate. An lura? Su ba su yi karatu, ba su da kwali. Eh?
Su zai apply.
Yawwa kawai. Ba su da kwali. Ita wadda ta zauna a nan duniya ita ce da takardunta. Shi yasa a cikin hurul ini ma wata ta daga kai inda ya canci, to hurul ini nan duniya ta zauna ta ce ina takardunki. Wanda ke ko firamare bai ki. Da kaga aje sun soci suna da za ba ka sista ta daina jin abin gannan ko kasan wata in ana magana matan aljanna sai ta rinka cewa wai aljanna ma an ba kishiya. Su da tsin ga uku san wai kan ce kada ki cikin lalace, sai ta ce yawa a aljanna ma sai an ma kishiya. An lura? To kishiyoyin da ke ce babba, ke ce sarauniya, za ki je abin da za ki dage ki dage, kar ki je da me ake ce masa a ina?
F9.
Eh, ko kuma wanda ake koma a maimaita karatu.
Carry over.
Carry over, yawwa. Tunda in aka je da carry over lahira ana dawa.
Babu.
Yawwa, kaga sai a dage anan a yi wa miji kara. To an je lahira za a je ba carry over. Kai ma miji kai ba sun sa kara, kai ma za ka je lahira ba carry over. Amma in ba haka ba to akwai matsala. To saboda haka an je wannan da aka ce ku shiga aljanna ku da matekunku, to na nan duniya in dai zama da aka yi na takawa ne a tafarkin Allah aka rayu gaba ɗaya da miji da mata, to tare ake a aljanna ma. Shi ta aka ce to baruna ai farihina, kuna farin ciki, kuna ta bunna, kuna ta doki, ai ta buɗe ɗakuna da gurare daban-daban. Sai ai shekara kallon ɗakuna kawai ake. Shekara fa zagayen gidan kawai ake. Kaga wani gunan ma Allah, kaga wani ruwa, bari mu dan sha mu ji. Kai, la ilaha illa, ana ta zagaye, kaga nan, kaga nan. Shi a shekaru kawai zagayen gida ake, ana ganin gidaje. In an zagaye wajen wani ma ya ce kai wannan ba nan ne maka zo ba, ya ce ai kaga kaman ya canza. Eh wallahi kaman dai ba shi ba. To haka yake, kai kaɗan kaga wani abu yanzu in ka da ka gan shi a yanda ka san shi da an ƙara masa kyau, an ƙara masa kyau. Kai jama'a, wannan tafarki to shine sai aka ce yutafu alaihim bi sahabin. Kaji ma a cikin kuma da sun je za a zo ana zagayawa a gare su bi sahabin. Sahabin shine abin zuba, yanzu kamar mu ce plate ko in mutum ya je a hotel, da me da me ake raba abinci? Ƙwarya ce da akushi da langa, tuwo da miya. Yawwa, to irin wannan abun. Ka san ko a zamani in ka zo 'yan zamani wani abu ne na karrama wanda ya kamata a bai abinci aka fi amfani da shi, to wannan abin shi ake kira da sihaf ko mai. Kaga a da an yi akushi da ƙwarya, to in da ne mace za a zo masa da kwasa da ƙorai da bigimai, ko aka zo yayin sitire faranti ko da fayafayai, aka zo yanzu na roba ma ko da robobi, duk sihaf ne. To haka aka zuwa nan gaba aka samu wanda su kuma suka fi wa'annan kyau, duk sihaf sihaf. To na aljanna na can, saboda kaga mu ma yanzu ana mana magana ne da wa'anda aka fi ji da su ko. To na aljanna shine abin raba abinci, kuma yake ce mana wa akwabun, da kofuka. A gani ko? Na'am. Yau min zahabin, na zinare. Sihab din ma na zinare ne, plate plate din da za a raba musu abinci a kai, da kuma menene, wa akwabun, da kuma kub. Akwabu jam'u kubun ne, kofuffuka. Shi ma ya danganta. A Arabiya ana cewa da ka'as kofi. In aka ce kub, kamar mutum ya je wajen mai shayi ya ce ban kofi ɗaya, me kake kaddara zai kama?
Shayi kawai shayi.
Ya zuba shayi a jiki, to shine kub. Sihab din ma plate plate. Ayan ka je hotel ɗin ka ce ba ni plate ɗaya, plate ɗin zai ɗauko ya aje ma da kofi ba komai. Yawwa alhaji, to shine abin da ake nufi. Sihafin ɗin wanda ya amsa suna ce plate guda, ka an ce plate ɗaya fa a can fa 3,000 ne, 3,000 ce. Allah ce Allah. To yanzu ya za a yi? To shine sihab ɗin. Saboda kan aka ce sihab min zahabin ko na azurfa, Wa akwabun, da kuma kofuffuka su ma na azurfa ne. Amma na gaya mana kamar an ce mai shayi ya kama plate da soyayyen kwai da kofi ɗaya, ko abin plate ɗaya indomi da kwai da kuma kofi ko plate biyu inda abokin sa yanzu na indomi da kwai da kofi biyu. Kofin nan in ya amsa sunan kofi, shi mai shayin ya zane gaje kofi ɗaya. An lura? To yawa VIP, to haɗin da ba na ƙarshe, to ana aljanna fa ake magana akai. Wa'annan bayan Allah su to al'akillau kenan fa, wa'anda suka yi soyayyar akan abin da ya shafi taqwallahi, suka bi imamul muttaqina, to su ne za a dinga zagayawa tattare da su da wa'annan abubuwa. To shine cewa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa talazzul ayun. In mun ɗauka sahab ɗin nan ne da kub cikinta dai, tun da jami'in gaira aqil ne, da sahab da kub duk in an ce fiha jami'in su ya hau. An lura? To a ciki akwai abin da rai tashtahihi al-anfusu, rai take marmari, kayan marmari ne a cikin wannan sahab din. Kaga an ƙara fasara mana ko? Wa talazzul ayun, da kuma ido in ta gani tana jin daɗi in ta ga abin. In mun ɗauki sahab da akwab, in mun koma kuma ita wannan da aka ce a udkhulul menene ma? Oh, udkhulul janna. To janna din ya zama ita ce fiha ma tashtahihi al-anfus, a cikin ta akwai abin da rai take marmari, wa talazzul a'yun, kuma ido in ta gani take jin daɗi. Komai Allah ya tanadi duk wani abu wanda zai faranta, gidan farantawa ne. Saboda haka ba baƙin ciki a cikinta. To saboda haka yake cewa a wannan wa antum fiha khaliduna, ku kuma kuna masu dawwama a cikinta. Cikin me?
Aljanna.
Aljanna? Na'am, haka yake. Ka gani? Amma tuhubaru na wancan farin ciki, gidan farin ciki ne ko to kun dawwama a farin ciki, ba ku ba bakin ciki, ba cewa buhun ka tafi da buhun nan yau shinkafar nan ta kare, gagalan nan ta karanzirin nan ya kare, ba mu da sabulun wanka, kilan ɗin mu ya kare, kaza kaza. An lura? Duk babu. Mutum ya dawwama daiman da'iman, shi bai san wani abu da ake kira. Shi sa aka ce duk wanda ya shige ta shi ne shugaban mawahaltan duk duniyar ne, ya fi kowa talauci. In ya shiga aka tambaye shi a ce me wuya, a ce me talauci, ce talauci, talauci. Ai kaga abu kamar na taɓa jin sunan sa ba, talauci a aljanna ya kasa tunowa. In aka ce to me yunwa, ce yunwa, yunwa, wallahi ita ma na dan taɓa jin sunan ta ka dan ke ta kana, amma kaga na ka yunwa, wallahi ya manta da ita. An lura? To wanda ya je gidan daɗi kenan. Ta kuma shugaban majiya daɗin duk duniyar nan, shugaban wanda fi kowa iya soyayya da lobayya na duk duniyar nan, in ba a bayan imamun muttaqi ne yayi ba, ba irin soyayya ta imamul muttaqi ne da matarsa ba yayi da wata mata suka hole a duniya, duk duniya ba inda ba su je ba, komai ba sa raza. In yaje aka saka shi a gidan wahala, in aka ce masa me rayuwa, ya ce rayuwa shi bai taɓa ba, yana ihu yana kuka. Me daɗi? Ka daina gaya ban san shi, ban taɓa jin sunan sa, ni na san wani daɗi tun da nake, tun shi tun da yake a cikin bala'i ya taso, shi bai taɓa sanin wani abu da ake cewa farin ciki ba. Shi yana ta ihu duk magana da ya faɗa, ya ce shi fa bai san wannan abun ba, shi ina zai iya sani, duk ya manta, shi ma ya haɗu da bala'in da ya amsa sunan bala'i. To Allah ta'ala ya kiyaye mu, ya ban mu a bayan imamul muttaqina. To shikenan. To ya ce wa tilkal jannatu allati urithumuha bima kuntum ta'maluna. To wannan ita ce aljannar da kuke magananta, kun gaje ta. Ko mu nan da muke nan zaune, da kai ake magana, da ni ake magana, da duk duniya, ba ma sai an je can ba. Wannan aljanna da muke faɗa ita ce wadda urithumuha, aka gadan muku da ita ko kuka gaje ta, bima kuntum ta'maluna, saboda abin da kuke aikatawa. Yanzu ba muna cikin lokacin tuna da Imamu Husaini ba, salamullahi alai? To shine abin da ake aikatawar. An lura? Shine aikin da za mu yi wa Allah ta'ala, mu je mu same ta, mu bi wannan bayan Allah. Amma in ba haka ba to ba ta. To wannan labarin da aka ba da da daɗin nan da aka ji, to shine yana cikin wannan aljanna wadda uristumuha, kuka gaje ta, ka gane ko? Wadda za ku shige ta. Allah ta'ala ya saka mu a ciki da rahamarsa da jin kansa, ba dan mun cancanta ba. Me ne ya ce? Bi an sirtum ahalha, kun zama ma'abutanta, ka gane ko? Ba da allam takul lakum, Alhalin da ba ta tare da ku, yanzu kuma ta zama taku. Ka gani? Kaga ashe mutum aiki zai bima kuntum ta'maluna, ai bi sababi a'malikum salihah, saboda kyawawan ayyukan ku. To Allah ya azurta mu da kyawawan ayyuka. Lakum fiha ko fakihatun kathira. Sannan kuma fiha fakihatun kathira, a cikin ta akwai abubuwan marmari. Fakiha shine abin da ya shafi 'ya'yan itatuwa. Ka gani? Fakihatan a wani gun an ce wa fakihatan wa abba ko wa inaban wa qadban ko wa zaitunan wa nakala, duk wa'annan sifofin abubuwan da muke da su a nan duniya. Ka gane ko? To fakihatan sai aka ce mana nan aka takaita da iya ita fakiha din ce kawai. Aka ce mana kuna da kayan marmari a cikinta, akwai kayan marmari kala kala, duk abin da kake so. Ka san a nan duniya mutum zai ce kai Allah sa da tuffa ko to hadda abin da ma kuma bai kai tuffa ba, ko mai wannan abin hakkurna in kana son ta a nan duniya sai ka komai abin da ka sani a nan duniya cikaki. Ko ina ake samun yalo? Ko haka ne yalo ha? Yalo komai a nan duniya kake ka san shi, to sai an same shi a aljanna. Komai kake so sai an kama. Ba nan duniya ma an ce kwanaki wannan mun yi misali ko wani shugaban kasa da ya je Iran, aka ce mai abincin sa, ya ce amala ko sakwara, sakwara yawwa. Aka rugo Dubai aka saya ma aka yi masa. To a duniya ma ana haka baladin ne nan Iran. To in ka je aljanna alhaji, ko kwaɗan zogale kake so sai ka samu. Wani ya ce ka ji ƙaryar banza, me za a yi da kwaɗan zogale? Ai so kake, shi kuma Allah abin da kake so yake so. So kake sanadiyar samun kwaɗan zogale dan kana son sa a aljanna, sanadiyar samun kwaɗan rama dan kana son sa, a tuƙa maka tuwon dawa, a yi maka kirɓe, a sa yaji, a daka, a dama ma da nono hashi, sai ka sha aljanna in
Kana so.
Sai dai in baka so. Ba gidan babu ba ne ba, komai akwai a aljanna. Allah ya dafa mana alfarma annabi da iyalansa. To shine kasiratu mai yawa, minha ya ce ta'kuluna minha, za ku yi ta ci daga ciki, ka ba ku iya cinye ta bayyana, sai dai kai ci iya jinga, amma ba za ka iya cinye ta gaba ɗaya ba. To kun ga wannan batu ne aka yi mana akan abin da ya shafi aljanna ko, da kuma ana gwada mana in za mu yi soyayya. Kaga farkon ayar al-akhillau ta kawo mana ko, a yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqina. To saboda haka kar mu yadda mu yi soyayya mu ba a taqawalla ba, ko da waye, kuma ba sai lalle ai mabiyin mazhaban ahlul bait zaka so shi ba ko. Ai in kana son mutum, kana son sa ya san wani abu ne da tare da kai ko, abin da ya shafi ma'amalat ɗinka. In kana gwada wa mutum soyayya, kana masa sha'awa, inna zaka la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ko ma yuhibbu li nafsihi ko, sai ya so wa dan uwansa. To al'akillau kenan. In kana da wani masoyi ko abokinka, ka ji kana son a ce ya tsinci kansa gobe kiyama kusa da Muhammadu Rasulullah kamar yanda kake so ko. To duk abin da ka sani sanadi ne zuwa ga annabi, ka dinga yi masa hanyar ya sani, ka gwada masa, ba da faɗa ba, ba da ko da yana ƙi, yana turjewa, yana rigima da kai, kai kuma sai ka zama mai haƙuri, mai juriya, mai ba da fuska. An lura? To kamar irin wannan, alal aƙalla tun da darasi ne, bari mu wuce, kuma muna da karatu a gaba ko insha Allah. Allah ta'ala ya dafa mana alfarman sayyid Zakzaki hafizahullah. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala.